Ku saurara ku ji bayani daga bakin Sheikh Idris Yunus Abuja. Wannan malamin na daɗe ina bibiyarsa. Ban taɓa ganin mutumin nan ya kawo wani abu na san rai a cikin wa'azinsa ba. Ku saurara ku ji bayanin da wannan bawan Allah ya yi.
Bari ba ku misali, akwai lokacin da gana Abu Ja'far al-Mansur ne, akwai wani mutum da ya zo da takalma cikin fada, yana rungume da takalma. Ya ce wannan takalma ce takalmin manzon Allah, takalmin manzon Allah ce. Da haka Abu Ja'far al-Mansur ya tashi ya runguma takalmin, ya sumbace, ya ba shi dinari 100,000. Mutum ya tafi yana ta kallon mutum, mutum na tafiya sai ya ɗauki takalma sai ya jifa da su. Sai aka ce, takalman manzo Allah kake jifa da su? Sai ce wallahi ba takalman manzo Allah ba. Ya ce manzo Allah bai taɓa ganin takalman nan ba a rayuwarsa, tun da yake bai taɓa ganin wannan kafin bale ma ya dai je ya nemo abubuwan da ya nemo bai. Ya ce to kuma me yasa ka zo ka bashi naira wannan dinari dubu nawa ɗari akan takalman da ka san ba na manzo Allah? Wallahi ba takalman ya saya ba, harshen sa ya saya. Shi na sai harshen sa. Ya ce da takalmin nan da ya kawo ban saya ba, mutumin nan zai fito yana magana ya ce ya kawo min takalmin manzo Allah ne kuma na yi watsi da su. Ya ce ko kuma ko da kuke gurin ku za ku gaskata shi, domin ɗabi'a ce ta mutane sukan gaskata maganar ƙaramin mutum akan babba. Daga lokacin da babba ya ce, ƙaramin ya ce shi babba ya masa zalunci, ta ce ai dama haka suke. Ya ce ba haka gaskata shi. Ya ce da haka shi yasa na saya. Ya ce ba takalmin na saya ba, harshensa na saya.
To kowa ya ji bayani daga bakin malam. Malam, muna godiya, Allah Ubangiji ya kara maka nisan kwana. So kamar da ku sani dai, malaman izalan masu rabu gida-gida ne. Akwai malaman da za ga sun san martaban manzon Allah. Zaka ji suna faɗan wasu kalamai, kai da ka gansu kai ka san wa'annan malaman masoya manzon Allah ne, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. So amma a ciki akwai wasu malaman da gaba ɗaya sun je sun koyi wasu aƙidai sun zo sun. To kowa ya ji bayani daga bakin malam. Malam, muna godiya, Allah Ubangiji ya kara maka nisan kwana. So kamar da ku sani dai, malaman izalan masu rabu gida-gida ne. Akwai malaman da za ga sun san martaban manzon Allah. Zaka ji suna faɗan wasu kalamai, kai da ka gansu kai ka san wa'annan malaman masoya manzon Allah ne, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. So amma a ciki akwai wasu malaman da gaba ɗaya sun je sun koyi wasu aƙidai sun zo suna yaɗa mana su a arewacin Najeriya. Yanzu bari ba ku misali. Yanzu idan kun duba, ku je ku duba duk inda aka yi magana abin da ya shafi manzon Allah, ka je ka duba, ka je ka karanta comment, bari za mu zo mu karanta comment, za ka ga duk waɗanda suke zuwa suna comment, za ka ga yawanci 'yan izala ne. Kuma 'yan izala ma irin waɗanda aka ɗora su akan keken bera, aka ɗora su akan keken bera, aka tura su a cikin kwale-kwalen kwali, aka ɗora su. To duk mutumin da aka ɗora shi akan kwale-kwalen kwali aka tura ka cikin teku, kai ka san kwanan ka ya ƙare. To irin wa'annan kwanan su ya riga ya ƙare. Idan ka shiga page ɗinsu za ga mutum gaba ɗaya ba alamun rahama ma a tattare da shi, ba alamun wani soyayyar manzon Allah a tattare da wannan mutumin. Domin duk mutumin da yake son manzon Allah, in ka gan shi za ka gan shi a cikin farin ciki. Amma ka je ka shiga masu irin zagin nan, irin wa'annan mutanen da aka nuna musu muhimmancin haƙida kawai na izala, ba a ba su, ba a nuna musu tsantsar karatu, a nuna musu muhimmancin martaban manzon Allah ba. So a gaskiya malam, mun ji daɗin irin wannan bayanin da kai, kuma za mu so a ce mu ga malaman arewacin Najeriya sun koma irin wa'azin da kake yi. Domin shi wannan malamin da kuke ganin shi, zai ko tambaya ka je ka mai tambaya akan dan siyasa ko akan siyasa, zai taka ma birki. Yana mugun burgen, domin har jira nake in ga an saki karatun shi a YouTube. Ina tafi aiki ko na sa earpiece, ina bibiyan malaman izala. Amma duk wanda na ga ya koma zagi, kai ko dan ɗarika ne, kai ko dan menene, idan na kai zagi kake, ba ruwana da kai. Saboda ni dai na san manzon Allah, ban taba ga wani hadisi na zagi an ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a kutumar uba ko wani waye, ban taba gani ba. Ko an ce ga wani hadisi da manzon Allah kawai ya zauna a cikin masallaci kawai yana ta zagin mutane. Shi manzon Allah fa shi ya zauna da manya da jibga jibgan kafirai, shi ya zauna da asalin makiya wanda ransa suke nema su kashe shi, amma bai taba zama kawai dan su ya zauna kawai yana zagin su ba, ko yana zagin iyayensu ba. Manzon Allah ba ya ka. To kai waye kai? Ba mu san a ina ka koyi irin wannan addinin ba. Ba hadisi ba aya, kawai ka zauna kana kai mutane, iyayen mutane wuta. Wani ma baka yi zaman da shi, wani ya riga ya mutu, ya riga ya mutu tun shekara nawa, amma kai kana nan ka sa. Wallahi a irin wa'annan masu wa'annan wa'azin ko idan da za a ba su bindigogi da wukake a ce su je su kashe 'yan ɗarika kam, sai sun kashe su. Kuma da irin wannan abin ne za a ga yanzu ƙasashen Laraba ana wannan abin. Yanzu ka je ka duba abin da yake faruwa a Syria.
Ana can ana ta kashe wasu mutane a nan TV, a nan TV na ga ana nuna ma, a nan ƙasar da nake na ga ana nuna a TV, gashi nan Alawiya ne kuma yan mabiya Shi'a ne, kashe su kawai wa'annan yan Sunni suke yi. In ka dace Sunni, to su ne yan Izala a can, abin da ake nufi kenan Sunni. So su ne suke musu kisan kare dangi, kamar yanzu a ce kawai a Najeriya kawai a zo a ta kashe yan Hausawa, a ta kashe Hausawa kawai, duk inda ga Bahaushe ba babba ba yaro ana kashe, kamar fa haka ne fa. To masu irin wannan aqidan, inda za su samu irin wannan damar samu abin da za su zo su yi ke a arewacin Najeriya kenan. So muna kira ga gwamnatin Najeriya a ɗauki mataki da gaggawa, domin masu zuwa suna yada irin wannan ɗabi'ar na zage-zage, to fa shine fa abin yake juya ya zama faɗa. So tun kafin ya zo ya zama faɗa, domin waɗannan da suke fa zagi fa, mu yanzu ai ba za mu daɗi ba, iyayen mu ƴan ɗarika ne kawai, mu ga wani katon banza kawai ya ja zauna a gaban mic wai da sunan shi yana yawo mambarin manzon Allah, kai ta zagin iyayen mu, a ba zai yiwu ba. Me suka ma? Ina ruwanka da su? Ka san cin su ne, ka san shan su ne, ina ruwanka? Ina ruwanka? In ka ce ka ɗan Izala ne, duk da Izala kakkai jam'i, akwai ƴan Izala da su ba sa cikin irin masu zagin manzon Allah, amma yawanci yawanci za ga duk abin da ya fito na zagi, na cin mutunci manzon Allah, za ga daga su ne. To me yasa haka? Me yasa? Me yasa mutanen da suke wannan abin ne? Ka sani fa, in ka sai da addinin ka da kuɗi ɗan kalilan, Allah yana nan yana jiran ka. Allah yana nan yana jiran ka. Ka duba ina manya manyan makiya manzon Allah a zamanin sa, akwai gasu nan dewa wanda su ran manzon Allah suke nema. Allah ya ba manzon Allah haƙuri, ce kwantar da hankalinka, za su zo, ina nan ina jiran su, zan kama su ɗaya bayan ɗaya. Ya kama su. Annabi Musa ya yi zamani da manya-manyan kafirai mashirkai, Allah ya kama su. Annabi Musa ya yi zamani da su Hamana, Fir'auna, Allah ya kama su. So don haka a wannan zamanin na manzon Allah da muke, wannan zamanin ma suna nan irin wannan mutanen ba sa san manzon Allah. Sun samu wasu mutane 'yan ƙauye sun tura masa aƙida a cikin kansu, kawai su abin da suke duba kawai Izala, da ka ce Izala kawai su kai maƙiyi ne kawai, sai zagi. To ni abin da yake so in sani, me yasa bana ganin comment na zagi na wani 'yan ɗarika sai dai 'yan Izala? Jama'a dan Allah, ko ni kaɗai ne nake gani ne wai, ko dai ni kaɗai ne nake gani ne? Bari zan bidiyo na musamman akan wannan zage-zagen. In ka tafi comment gaba ɗaya, da an ce manzon Allah za ga kawai zagi kawai, 'yan ɗari 'yan Izala zagi patatatatatatatata. Sai ga mutum yana cewa wai ka kawo hujja, shi ma bai da hujja yana cewa ka kawo hujja. Shi kanshi da yake cewa hujja, ga hujja an baka, kuma kana tambayawa a baka hujja. Hujja guda nawa kake so a baka? Hujja guda wace iri? To ida ma ba kuma san me ake nufi da hujja ba. Za ka mutum yana cewa kawo hujja. Yanzu a misali a fannin Izala akwai wanda su sun ce su ba sa neman taimakon manzon Allah, ba sa so idan sun shiga bala'i da masifa, ba sa neman taimakon manzon Allah. An kawo ma hadisi aka ce wannan abin da ku faɗa ba ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Manzon Allah ya ce, me ma wannan hadisin, shafa'atin yawmal qiyamati haqqun, ceto na ranar alkiyama gaskiya ne. Faman lan yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba, lan yakul ala, baya cikin ta dai, a taƙaice baya cikin ta. So wani hujja kake so a kawo ma? Kai kuma ka ce, ku kuma kun buɗe baki kun ce ba ku neman taimakon manzon Allah. Wannan wani irin hauka ne. Ya kamata a ce mu a matsayin mu dan musulmai mun zo mun haɗa kanmu ne, muna addini iri ɗaya, tunda la ilaha illallah ke cewa, ina cewa la ilaha illallah, ka riƙe naka, riƙe naka, ku zo mu haɗu mu zo mu ci gaba da addini. Yanzu wanda ba sa wanda suke addinin Kirista suka ga wannan abin da yake faruwa, ai daɗi za su ji, su ce kalla haka ne za ku ce mu zo mu shiga addinin ku. To yanzu a irin wa'annan, wallahi wallahi kafin kaga wani kai ne ya sha da in ga an ce ma wai tunda azumin ne ya fara, ni ban ga wani Kirista ya zo ya shiga addinin Musulunci ba. To ta ya za ya shiga? Mu kanmu ma ba mu raga ma kanmu ba, shi ya za ya zo ya shiga? Ai ko zai shiga ce kai ba zan shiga, su kansu ma fa ba su da junansu ba. To ina kuma ni ma in je in shiga? In dai irin haka ne, wallahi ba wanda zai shiga addinin Musulunci. In dai irin wannan abin da kuke ne kawai ku dinga zagin iyayen mutane, kai mutum ma baka san shi ba, baka taba ganin shi ba, amma ka zo ka ta zagin shi. Ko kai rayuwa da mutum, manzon Allah ake mai abu, shi manzon Allah da kyakkyawan abu yake rama, kamar tsiya shi ya kamar sheri shi mai maida maka da kairin. So ku kuma ma mutum bai muku komai ba, kawai ku zauna ku ce a masallaci fa mutum ya ta zagi a masallaci, kai ta zagi a masallaci, kana dura ashar a gaban Allah ba, a gaban Allah, tunda a gaban Allah masallaci ne inda kake yin sallah. Kamar ya masallin da nake yin sallah kuma na kafa na sa loudspeaker, kawai ka ga mutum an ce Annabi Muhammadu, amma na kusa da shi ma da yake jan baki ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallama. Wannan kun ga ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce mu san darajar Annabi Muhammadu, ba mu da kamar shi fa. Mu a duk duniya ba mutane irin mu, ko ka ko ka so. Duk mutanen da Allah ya a duniya gaba ɗaya ba kamar mutanen Annabi Muhammadu. Mu kenan. Me yasa kuma haka? Mun ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai ka ci darajar Annabi Muhammadu kuma, amma kuma kai ka ƙi ka haba Annabi Muhammadu dankali shakushe, ana cinka ana kushe ka.
Ana cin martabarka, ana cin gajiyarka, ana cin darajarka, kuma ana kushe ka. Allah subhanahu wataala ka raba mu da shiga aikin da na sani. Jama'a, wallahi wallahi mu farka daga bacci, mu riƙe manzon Allah. Idan kana so ka shiga aljannar da Allah ya ba mu labari, idan kana so ka shiga aljannar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, to ka tabbatar da cewa fa ka bi ka so manzon Allah, ka riƙe annabi Muhammadu hannu bibiyu, ka riƙe ahalin gidansa hannu bibiyu, ka kuma riƙe sabon sa hannu dubu dubu. To billahi lazi ka sha, ka sha. Ka riƙe la ilaha illallah, ba wai ka riƙe izala ba, ko ka riƙe shi'a, ko ka riƙe dariƙa. Riƙe la ilaha illallah, ka riƙe musulunci, shine wanda Allah ya ce mu yi, ba wai izala ko ɗariƙa ba. Ka zo ka ta tada jijiyar wuya, kana zagin iyayen mutane. To gwamnatin Najeriya, dan manzon Allah, a ɗauki matakin masu irin wannan abun, a ɗauki mataki, saboda abin ya fara yawa fa, abin ya fara yawa. Kar a fara doke doke. A mun share ɗin bidiyon nan, jama'a, ku mun share ɗin bidiyon nan dan Allah. Sai an jima, Allah ubangiji.